Ko kun san cewa goro, wanda aka fi sani da kola nut, abu ne da ake yawan ci a shagulgula, taruka da ma guraren nishaɗi? A al'adunmu goro yana da matuƙar muhimmanci, musamman a guraren ɗaurin aure ko raɗin suna ko kuwa zaman majalisa. Amma duk da wannan daraja da yake da shi, akwai wani ɓangare nashi da ya shafi lafiyarmu da ya kamata mu kula da shi sosai. Masana sun tabbatar da cewa goro na ɗauke da wani sinadari mai ƙarfi mai suna caffeine, wanda shi ne ke motsa ƙwaƙwalwa da jiki. Idan mutum ya ci goro, zai ji an buɗe masa idanuwa, an ƙara masa kuzari, har ma ya kasa yin barci. Cin goro da yawa na iya haifar da hawan jini, high blood pressure, rashin samun yin barci, ƙarin bugun zuciya, heart palpitation. Yakan kuma iya jawo damuwa da tashin hankali ga waɗansu mutanen. Ga mutanen da ke fama da ciwon zuciya, hawan jini ko rashin samun yin barci ko ciwon damuwa, cin goro na zama haɗari. Likitoci suna ba da shawara ga irin waɗannan mutane su guji cin goro gaba ɗaya domin kar ya tsananta musu matsalar rashin lafiya. An sami marasa lafiyan da suka garzaya asibiti suna ƙorafin cewa zuciyarsu tana bugawa da sauri da sauri ko kuma ba sa iya samun yin bacci. Bayan bincike, likitoci suka tabbatar cewa suna ta'ammali da goro akai-akai. Wannan ya nuna mana cewa abubuwan da muke ɗauka da sauƙi suna iya zama tushen babbar matsala ga lafiyarmu. Ba za mu ce goro ba shi da wani amfani ba, amma ga mutanen da ba su da waɗannan matsalolin, cin goro kaɗan ba lallai ya cutar da lafiyarsu ba. Sai dai fa kar mu manta, duk abin da ya wuce kima yana jawo matsala. Shawarwarin likitoci shi ne idan kana da matsalar ciwon zuciya ko hawan jini, ka guji cin goro gaba ɗaya. Idan kana cikin ƙoshin lafiya shi ne ka taƙaita amfani da shi, kada ya zama abinci na kullum da kullum. Idan ka lura kana samun bugun zuciya ko rashin yin bacci bayan cin goro, ka daina amfani da shi kuma ka yi gaggawan tuntuɓar likita. Masu kallo, kada ku manta cewa lafiya ita ce ginshiƙin rayuwa. Duk da kasancewar goro wani ɓangare ne na al'adunmu, bai kamata mu bari ya cutar da lafiyarmu ba. Mu yi amfani da shi cikin hikima, mu kuma saurari shawarar likitoci domin kare kanmu da lafiyarmu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kan tasharmu ta Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode.